Mai rahama mai jin kai, wanda cikin iyawarsa da ikonsa ya ba mu dama na halarta wannan majalisi, wannan masallaci mai albarka da ake karatuttukan addini da wayar da kan al'umma game da rayuwarsa ta musulunci, al-islamu manhajul hayat. Kuma darasin mu, kamar yadda kowa ya sani, wato Alƙur'ani mai girma, karanta shi da fassara shi da yin bayani gwargwadon fahimta. Muna nan cikin littafin nan mai suna Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wanda muke cikin sura mai suna Zariyat. Mun fara surar, muka karanta aya ta 6, kuma nake ganin kamar na muka kwana. Za mu tashi aya ta 7 insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
والسماء ذات الحبك. إنكم لفي قول مختلف.
Gaskiya ne. Ƙara, ƙara, ƙara.
يؤفك عنه من أفك. قتل الخراصون. الذين هم في غمرة ساهون.
Ya isa. Ubangiji ta'ala, kamar yadda muka san surar ta fara da lafazi na rantsuwa da ya ce wa zariyati zarwa, falhamilati wuqra, faljariyati yusra, falmuqassimati amra, innama tu'aduna lasadiq wa inna dina lawaqi'. Sune ayoyin da muka karanta wancan darasi da ya gabata. Ubangiji ta'ala ya ci gaba da cewa was sama'i, kuma yana rantsuwa da sama. Duk abin da Allah ta'ala ya rantsuwa da shi yana da matuƙar muhimmanci. Walau li kasarati barakatihi, walau li kasarati shay'in ma, ko dan yawan albarka abin, ko dan yawan wani abu nashi, ko dan wani muhimmancin abin da yake da shi. Ubangiji ta'ala ce yana rantsuwa da sama zatil hubuk, ma'abuciyar hanyoyi. Wato cikin sama akwai hanyoyi, akwai ɗuruk. Malaman tafsiri suka ce jam'i hadika, jam'i ne na alhadikatu mufrad ne, jam'in sa hubuk. Wannan jam'i ana kiransa jam'u taksir, wato kareren jam'i. Wa ɗurukun, sannan wato ka ɗariƙatin wa ɗuruk, kama a ce ɗariƙatin sai kuma a ce ɗurukun, jam'in sa kenan ko. Kun ga ɗariƙatin mufrad ne, hanya, ɗurukun kuma hanyoyi. To wannan shine yayi kiyasin sa, yayi wazanin sa da cewa habikatun yayi kama da ɗariƙatun, hubuk yayi kama da ɗuruk. Kun gani in aka wannan ana san da yan kulliya sun sa abin da nake wada. Ai sahibatu ɗuruk, ai yana nufin musamman ma'abuciyar hanyoyi. Kun ga sama akwai hanyoyi mabambanta daban-daban. Wani malami masanin falaki ya taɓa tsayawa yana bayani akan ɗuruk da ke cikin sama. Malam ya ɗauki kusan awa yana magana akan ɗuruk da ke cikin sama. Saboda haka akwai ɗuruk da yawa a cikin sararin samaniya. Ka ɗuruk firrami, kamar yadda yake hanyoyi a cikin yashi. Minha ɗuruqul mawasalat, cikin hanyoyin da ke cikin sama akwai ɗuruqul muwasalat, akwai hanyoyi waɗanda suke sadarwa, sadar da maganganu. Kun ga da kamar shekara 50 da ta wuce ko munan an ce akwai wani ɗuruqul muwasalat, ai ba mu san da shi ba, ba mu san waɗansu muwasalati ba, abubuwan da ke sadarwa. Ko dai nan ƙara ko 50 ta yi kusa, kamar da shekara 70 haka. Yanzu wanda yake shekara 70 baya, ga masu shekaru da yawa, wanda ya san shekara 70 baya ya san waya? Ina ya santa? Bai san waya ba. Suna can a ƙasashen Turai, su kaɗai suka san wannan abubuwa nasu. Sai wani abu da ake kira telefon da ake sawa a gidajen masu mulki da gidajen masu hali. Kusan ya fi a gidajen masu mulki telefon, kamar waɗancan shekaru da suka wuce. Na? Eh, ai da na ce ma gidajen masu mulki. Masu mulki kaga duk inda suke, ofisoshinsu da gidajensu, ko ina akwai telefon. Haka nan masu zarafi su ma suna da telefon a cikin gidajensu da wuraren ayyukansu. To yanzu kuma kun ga muwasalat ga sunan, sai iyaka abin da mutum ya sani. Yanzu kowa ya san almuwasalat, Shi yasa shi mai wannan tafsiri ya ce, wato al-ikhbariyya, muwasalat al-ikhbariyya, wato abubuwan sadarwa waɗanda suke kai labari, waɗanda suke ba da labari, wal iza'iyya as-sautiyya, da waɗanda suke watsa shirye-shirye na sauti, kamar me kenan? Kamar rediyo, su suke watsa shirye-shirye a cikin sauti. Wal mar'iyya, da kuma waɗanda ke watsa shirye-shirye wanda ake kallo, ana kallon su sanda ake watsawa, kamar me?
Television.
Kamar talabijin. To kun ga yanzu duk waɗannan abubuwa na yanzu ne, na waɗannan 'yan shekaru ne na mutanen yanzu. In an ɗabi waɗancan shekaru da nake magana, in ka yi ta magana akan kamar shekara 80 da ta wuce, in ka yi magana akan waɗannan muwasalatul mar'iyya, abubuwan da ke sada labarai ana gani kana kallo, ai ba su, ba inda zaka je ka gansu, ka ga talabijin, sai in ka je manyan garuruwa da kuma manyan wurare haka. Wa gaida zalika, da wani wannan. To wannan shi abin da malamin nan ya ƙoƙarin tatuwa, ya ce wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Waɗannan abubuwa da su ne Ubangiji madaukin sarki ya rantsuwa da sama saboda tana da almuwasalat. Yanzu kun ga ƴan uwa musulmi, abin da ya kamata mu ƙara ganewa don mu ƙara girmama Allah ta'ala, don mu kaɗaita shi yanda ya kamata, mu sani cewa duk maganar da muke yi ɗin nan, in ka ga ta kai kunnen ka, iska ne ya ɗauke ta ya kai. Ba wai dan ina kusa da kai ka ji ba. Idan da iskar da ke ɗaukar magana ta kai kunnen wani za ta tsaya cak, sai dai kaga ina motsa baki, ba ka sani abin da nake yi. Amma iska take ɗauka ta kai, tana iya ɗauka ta kai shi har nan waje, har ƙofar gidan sarki, tana iya kai magana in na yi da ƙarfi. To sannan kun ga yanzu ga abubuwan da ke ƙara sa magana ta tafi nesa, kamar su wa'annan amsa kuwa. In aka yi magana nan kaɗan, sai iska ta ɗauki magana ta kumbura ta, sai ta sa ta ƙarfi, sai ta shiga da ita ta tafi sararin samaniya har ta tafiya mai nisa. To wannan inda magana take bi tana tafiya hanya ce, in ba ta bi hanya ba, ba za ka iya jin magana ba. Jama'a sun gane ka ba ku gane ba? Yanzu idan kai waya, in ka buga mu wani waya, idan waya idan ba ta bisa hanyar da za ta kai gare shi, shi ba zai san abin da kake ba. Sai dai ce na ji kana gurin ba service ko ba network. Dan Allah, me network? To ai network turanci ne. Menene network da Hausa?
Iska.
Na'am, aka kuma gani.
Haɗuwar wasu abubuwa ne guda, haɗuwar na'urori guda biyu don su samar da ji. Su ne ake ce ma network.
Su ne network. So kun ga wani abu ne wanda mutum bai iya ganin shi, network ba iya ganin shi. To duk a ƙare ta ai komi kan iska yake, sannan yana da hanya. Idan ka kauce ma hanyar da network yake, baka ji. Yanzu mutane, in kuna son ku ƙara gane wannan abu, ku yi haƙuri in muka zo ayar da ya kamata mu bayani. Yanzu in ka kama rediyon FM, in ka karkata shi haka wani waje, za ka ji ba zai yi ba. In ka karkata haka, sai ka ji kawai ya ɗauka. To wannan hanyar ita ce take bi take shigo da wannan. Kana ƙara juya shi, sai ya ƙi, saboda ba ya bisa hanyar da ya kamata. To kun ga sama duk ita ke da waɗannan hanyoyin da Allah ya halitta mata. Yanzu a ta jiragen sama in suna yawo, kowa da hanyar shi. Ku duba jiragen saman da ke yawo, idan mutum ya je Jidda ya ga yadda jiragen sama ke tashi, sai kai tsammanin za su dinga karo. Amma tun da suna da hanyoyin da kowa yake a kai, daga nan ƙasa an riga an saita hanyar duk wani jirgi da zai tashi. In ya tashi ba zai wuce wuri kaza ba, sannan ga inda zai bi, ga inda zai mai da gabansa, ba zai ci karo da kowane jirgi ba. Sannan tsawon tafiyar da zai yi, sai an duba an ga duk jiragen da suka tashi a wannan area da America da sauran wurare gabaki ɗaya, an duba an ga babban network ba zai haɗu ba, zai haɗu ba. Kafin ka ji jiragen sama sun yi karo da wahala. Motoci ne ke karo a ƙasa, saboda su hanya guda suke bi su duka, ba su da hanyoyi. Yanzu ya kamata motoci ma kowace mota tana da hanya. To kun ga jirgin sama shi yake yi. Na'am. Eh. Na'am. Eh. Na'am. Eh. Eh. To kun gani, to duk waɗannan a cikin ɗuruku ne, kun ga cikin hanyoyin da Allah ke magana. Was sama'i zatil hubuk, ina rantsuwa da sama ma abuciyar hanyoyi. Kenan kawai sai ka ba mu Allah ikon shi. Shi kaɗai ya san iyakar hanyoyin da yake da su a cikin sama. Ubangiji ta'ala ya ce, innakum, lalle fa ku mutane, kun ga inna harfu tawkidi. Sannan kum damiri ne, damiri ne na mutakallim. Innakum, lalle ku, ya ayyuhal kuffaru, ya ku kafirai, Waɗanda ba ku yi imani da Allah madaukakin sarki da ba da waɗannan ayyuka nashi, ba ku yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Yace ya ku waɗannan kafirai, fi sha'anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda kuka kafirce a cikin sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa fil Qur'an, sannan kuma kuka kafirce wa Alqur'ani, abin da ya faɗa ba ku yarda da shi. Allah ya ce lafi qaulin, wallahi kuna cikin wata iriyar magana mukhtalif, mai saɓani. Kila sha'irun, sai waɗanda suka kafirta cikin manzon Allah mawaki ne, sahirun, ko sai boka ne, kahin, ko boka mai ganin gaba, sha'irun, ko su ce Qur'ani waƙa ne, sahirun, ko su ce Qur'ani bokanci ne, kahanatun, bokanci ne wanda ke wani abin da za a yi gaba. Haka suke faɗa. To kun ga innahum lafi qawlin mukhtalif, su kafirai suna cikin sabanin da ya suna cikin zancen da ya saba ma juna, ba su tsaya wuri ɗaya ba, ba su tsaya akan abu ɗaya ba, komai faɗa suke yi. Ubangiji ta'ala ce yu'faku anhu, ana karkatawa game da shi annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma shi Qur'ani, ai anil imani bihi, a karkatar da yin imani da shi da irin waɗancan zantuttukan, man ufik, wanda aka sami ikon karkatarwa, ai surifa anil hidaya, wanda aka karkatar da shi daga shirya, fi ilmin Allah ta'ala, a cikin sanin Allah madaukakin sarki. Allah ya riga ya san cewa wannan dama ba zai imani ba. Saboda haka waɗancan masu karkatar da mutane don su je wurin rashin imani, to cikin sanin Allah ya san dama can wajen wannan layin yake, kai baka isa ka iya dawo da shi ba. Kun gane? Shine wata aya take cewa man yudillahu fama lahu min had, duk wanda Allah ya bar da shi baka da wanda ya sai shirye da shi. Madaukakin sarki ya ce qutilal kharasun, an la'anci maƙaryata. Al kharasun jam'i ne na al kharasu, wanda ke kirkirar ƙarya ya faɗa. To Ubangiji ta'ala ya la'ance su, ai ashabul qawlil muhtaliq, waɗanda ke kirkira ƙarya kawai su faɗa. To waɗannan mutane la'antattu ne, ko su wane ne su, kuma ko ina suka hito. Allazina hum fi gamratin, a an karanta malam, kai ne baka ji ba. Allazina hum fi gamratin, waɗannan da suke suna cikin duhu, suna cikin jahilci, jahalun yugammiruhum, jahilci yana lulluɓe su. To irin waɗannan mutanen su ne sahun, suna rabkanuwa an amril akhirah, suna rabkanuwa daga barin al'amarin lahira. Mu kan musulmai mun yadda da lahira za ta tsaye, akwai yawmul akhir, mun yadda akwai yawmul akhir, rana ta ƙarshe, wanda daga wannan rana ba wata rana. Ba dai yanzu iyakar kurin mu ba a nan duniya mu ce Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a. To kara mun wata rana banda wannan. Akwai wata? Sai ne sai ne ka gani ma sai ne ba ka iya ƙara kuɗa. To da ranar alkiyama ta tsaye, waɗannan ranar kuɗin ba su ba Asabar, ba Lahadi, ba Litinin, ba Talata, ba ka ce yau Laraba. Ya kenan a cikin aljanna ma karewa za ka in har ana lissafi. Ya malam, yanzu duk kuɗin da ke cikin aljihu inda sai ka ɗiba ka lissafa ka ba da, ai karewa za su. Ko ko? To ranar alkiyama in ta tsayo an daina lissafin wata rana. Saboda kana aljanna, eh, kana aljanna da'ima. Kana nan yaronka, kana nan matashinka, baka taɓa sanin ciwon haƙori ba. Yau ai haƙorin naka wata halitta ce da Allah ya da kun faya kun. Da zinari aka yi su ko da azurfa ko da menene, Ubangiji ta kaɗai ya sani. Ba sa ciwo, ba ka jin fitsari, ba ka jin mura, ba ka jin bahaya, ba abin da kake ji na lalura. Kana nan cikin aljanna da'iman har abada. Allah ka ciyar da mu shiga aljanna. Sai Allah ya ce ni malam.
يسألون أيان يوم الدين.
Yas'aluna, su kafirai suna tambaya ayyana yawmuddin, wai yaushe za a yi tashin kiyama, yaushe ne za a sakamakon da shi wannan mutumin yake cewa za a yi sakamako, cewa da manzon Allah wai wace rana za a yi, ya dame mu da za a yi sakamako, wai yaushe za a yi? Saboda su sun ganawar a yi, sun gana wasu ga ranar, ai mata maji'u, wai yaushe ne zuwan sa, haka suke cewa. Wa jawabuhum yaji'u, abin da ke ansa da za a ba su, ku saurara zai zo, ku jira mana zai zo, zai zo. Yanzu mutum yaro yana yaro matashi haka bai balaga ba, ɗan shekara 7 ko 8, sai ya ji ana faɗin azumin watan Ramadan, sai ce babu wai yaushe azumi za a yi azumi? Ya jira mana, ya jira zai gani, zai ga ran da za a yi azumi. Allah ya gafarta mana. Na'am.
يوم هم على النار يفتنون.
Wannan ranar da za ta zo ita ce yauma, wannan rana kun ga yauma ai zarafi ce ko? Sai Allah ya tarki ya ce hum, su masu wannan tambayar su za a tashin kiyama, yaushe ranar sakamako za ta zo?
To su hum, su yuftanuna, suna can ana masa azaba ala nari, akan wuta. Ranar da za ta zo, ba dai san da ta zo ba, to za ta zo, za ta zo. Yanzu a kai mutum wajen alkali a yanke mai hukuncin kisa, sai a ce an ba shi kwana nawa ake bada a Najeriya ka ɗaga ƙara? 90 ko?
Wata 3.
Wata 3 ne? Kwana 90, haka suke cewa kwana 90. Kwana 90 ka ɗaukaka ƙara. In baka ɗaukaka ƙara ba, za a zartar ma da hukuncin da duk da alƙali ya yanke. To sai aka yanke wa mutum hukunci za a rataye shi. An ba shi kwana 90 ya ɗaukaka ƙara. Sai aka yi kwana 10, sai wata na wai sauran kwanaki za su cika. Za su cika. Kamar da suka cika, za ka ji igiya a maƙogwaronka. Wannan shine misalin yawma hum ala nar yuftanu, ranar da su za a azabce su akan wuta, za a yi masa azaba akan wuta idan yawmud dini ta zo, yawmul jaza'i idan ta zo, su kan za a azabtar da su akan wuta. Allah ya kiyashe mu. Na'am.
ذوقوا فتنتكم.
Na'am.
هذا الذي كنتم به تستعجلون.
Wa yuqalu lahum hina ta'zib, za a gaya masu lokacin azaba, lokacin da ake masu azaba, za a ce masu zuqu fitnatakum, ku ɗanɗani irin fitina ku, irin jarraba da ake muku, ku ɗanɗane ta, ku ɗanɗani irin azabar da kuka gamu da ita. Haza, wannan azabar ku ɗanɗane ta, allazi kuntum bihi tasta'jilun, wanda kuke neman gaggawa ta zo lokacin da kuke duniya. Ba kuna gaggawa ta zo ba? To ta zo. Yanzu dan Allah, in banda karambanin mutum, yaushe zai gaggawa ya mutu? Yaushe zai kira mutuwa? Yaushe za ka tsaya kana kira mutuwa? Ba zuwa za ta yi ba. In ta zo an daina yawo, ko da ƙoshi ko da yunwa, babu shingen kai da kawo, ba ta tare sai da ciwo, ita ba tare ta lafiya ba. Haka mana Aliyu da mun ce. Saboda haka to kai har ka tsaya kana cewa wai yaushe mutuwa za ta zo? Ke mutuwa ana ba mu wata shekara, ko gaske ko ba gaske ba. Wani dattijo matarsa ta mutu, manyan 'ya'yansa duka sun mutu, saura shi. Ya ce kai, shi ya yi son shi ma ya mutu. Ya kwanta ya shige cikin ɗaki, ka hito, ya ce bai hitowa. Ka ci abinci, ce bai ci, sai mutuwa ta zo ta ɗauke shi. Sai aka samu wani daga cikin jikokin shi, sai ya je ya shige ɗaki, da ya bari ya fita ya je zagaye, sai ya shige ɗaki, ya shige ƙarƙashin gado. Ya dawo ya kwanta, ya kwanta, ya ce kai, mutuwa ki dai zo ki ɗauke ni a huta. Kin ɗauke wanci, kin ɗauke wani, kin ɗauke wani, to me nake yi nan duniya? Sai da dare ya an isha, kun san matashi na da bai damu da aisar da shi ba, ko ya damu? Sai da tsoho ya hunkura ya ce ke mutuwa, sai ya ga ce, sai ya shiru, sai ce mutuwa ce ko? Ya ce to ko za ki bari ki wani tsari? To a duk ana magana wai za a abin nan, wai mutane za a game da azaba, wannan ce wai ta zo, wato isgilanci ne yake, har yana cewa wai yaushe azabar za ta zo. To ranar da za ta zo, ran nan za a ce masa zo ko fitin ta ku ɗanɗani wato fitina ku ta azaba. Hazan da zai kuntum bi tasta'jilun, wanda kuke neman gaggawa ta zo fi duniya, a cikin gidan duniya, istihza'a, saboda tsabar isgilanci. To wannan shine wato jerin gwanan maganganun da suka shafi marasa imani. Allah ya kiyashe mu da rashin imani. Ya Ubangiji ta'ala, imani da muke da shi ka kashe mu muna da shi. Yasa kullum muka je sallar wani gawa, ɗaya daga cikin mu idan ya mutu, mukan ci Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'da. Allah, kada ka haramta mana samun ladarsa, kakka fitine mu bayansa. Akwai mutumin da ke mutuwa, mutuwarsa ta zama fitina, bayan mutuwarsa ta zama fitina cikin al'umma. Mutum ya rasa inda zai sa kansa saboda mutuwar mutum ɗaya. To kun ga ana addu'an mutuwa akan wannan. Sannan mukan ce Allahumma man ahaytahu, Allahumma man ahaytahu minna fa ahyihi ala al-iman, wa man tawaffaytahu minna fa tawaffahu ala al-islam. Duk wanda ya karaya a cikin mu zai ci gaba da rayuwa, karaya da shi na da imani. To mu ma muna kan wannan addu'a yanzu, Allah karaya da mu akan imani. Wanda kuma zaka cika mu a cikin mu, Ubangiji ka cika mana muna musulmai. Haka nan Ubangiji ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A duk ake mutu muna musulmi. Allah ka samu mutu muna musulmi. Allah rahman Allah ya ce gaba.
إن المتقين في جنات وعيون.
Allah ta'ala ya waiga zuwa ga masu aikin da mabiya Allah ta'ala, wanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzansa, suka yi imani da ranar lahira, suka yi imani da kaddara. Idan abu ya zo mai kyau, Allah ya kawo. Idan mara kyau ya zo, Allah ya kawo. Kun ga wannan wani abu ne na imani ga musulmi.
Duk wanda kaga baya imani da kaddara, to baya daga cikin cikakkun musulmai na gari. Ubangiji ya ce innal muttaqina, lalle masu takawa, fi jannatin, suna cikin gidajen aljanna, wa uyunin, da waɗansu irin idanun ruwa da ke fitowa, suna fitowa daga cikin ƙasar gidan aljanna. Ƙasar gidan aljanna ƙasa ce, ai har gine-ginen gidan aljanna ai gini ne wanda aka gina shi da wata iriyar ma'adini, wani irin ma'adini na zinariya tatatta, ba irin zinariya mana mai kumfa mara kyau ba. A gidan kaɗan aljanna na zinari, kuma an gina shi da lafazin kumfa ya kun. To sannan wannan idanun ruwa ne yake fita yana marmaro a ƙasa. Waɗansu malamai sun ce famfuna ne. Da aka ce wa uyun, da idanun ruwa, suka ce ai famfuna ne, ga sunan ko ina a gidan aljanna, ko ina akwai kofi aje a ƙasa a ƙarƙashin wannan famfo. In ka ɗaga kofi ka tarba a bakin famfo kawai, sai abin da ke ciki sai ya zuba, ya zubo. Idan madara ce, ita za ta zubo, yogurt irin ta gidan aljanna. Malam, ka sha ka ji yadda take sumul a cikin maƙogwaronka. Idan zuma ne, shi zai zubo dan kawai ya zubo, ba zuba mai kwari ba. Kun gane? Wani mawaƙin Hausa ya ce ga sansabili kana tsutsa, wane zuma dan mutum zaki. Allah Ubangiji ta'ala ka shigar da mu aljanna da rahamarka. Sai Ubangiji ta'ala ya ce
آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين.
Allah ta'ala ya ce akhizina, suna masu riko. Wannan hali ne mina damiri fi khabari anna ma baina ko ma atahum, ko suna masu riƙon abin da Ubangiji ya ba su, abin da ubangijinsu ya ba su na lada, sun yarda da shi. Innahum, lalle su yan aljanna, kanu, sun kasance, qabla zalika, kafin su shiga gidan aljanna, ai qabla dukhulihim aljanna, kafin shiga su aljanna, muhsinina, masu ihsani ne a ayyukansu. Jama'a, menene ihsani? Me annabin Allah ya fassara ihsani? An ta'budallaha ka annaka tarahu, ka bautata ma Allah kamar kana ganin shi. Na sha ba da misali, idan mutum yana da ihsani zaka gane lokacin da mai gona ya shuka, shi kuma ya riga ya saba da yanke wata killa cikin gonar ya ratsa ya wuce hanyar da ake bi cikin gonar wani. Kun gane? Ko da fejin wani ya je ya shuka, amma an saba da dan yanke wurin abin a wuce. To yanzu ya huda ya shuka, yanzu ne zai taka ka wuce? Kana so ka saba ma zuciyarsa kenan, kana so ka bashi haushi, kana so ka tattake abin da yake. To wanda ke da ihsani idan ya zo wurin zai ce a wurin na an buɗe, to sai ya zagaya, ba zai ratsa ya wuce ba. Ko da wani mara ihsani ya yi sawu ya wuce, shi ba zai yi sawun ba. Jama'a sun gane? Ta ihsani yayi, babu yanda za a yi ka cuci wani in kana da ihsani. Kaɗan ne masu ihsani, malam. To ka gani, ka ji malam, ta tankaye kada a ji.
Waya ce ba ta sa.
Eh.
Amma sai aka danna waya.
Ake wucewa. To ka gani, to kaga wannan adamul ihsani, al insanu an ta'budu Allah ka annaka tarahu, ka bauta ma Allah kamar kana ganin shi, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Idan kai baka ganin shi, to shi ai yana ganin ka. To kai tunani da Ubangiji ta'ala yana ganin ka. Yanzu mutanen da kogo ya datse da su, suna fake, suna fakon ruwa, ko fakon ruwa, ko kuma wani abu makamancin haka, ko kuma duhu yayi, suna cikin tafiya, suka ce su kwana nan, suka shiga dutse ya datse. Ba an ce kowa ya faɗa aikin insani ya taɓa yi ba? Kowa ya faɗa. Ƙarshe na ƙarshe da ya faɗa, kawai Ubangiji ta ya buɗe dutse suka fita. Ku samu malamai ku tambaye su, za ku ji wani irin aikin misali ne mutanen nan uku suka yi. Kowa ya faɗa abin da na ba da misali, na ce yanzu da za a kukkulle ƙoyoyin masallacin nan muga if ko alamar masallacin babu, ba faɗo aka sa ba, a shafe waye, sai a ce to kowa ya faɗi wani aiki na ihsani da ya taɓa yi, sannan mu hita. Za ka ga mutum na ɗagawa yana dawowa, ya ɗaga kai ya dawo, yana tunanin wannan ko yayi. Eh, ayo. A ba ake yi ba, wanda ya taɓa yi dai. A wanda ya taɓa yi, su ai dama an ce kowa ya tuna aikin da ya taɓa yi dan Allah, wanda tsantsa, ba don wani ya yaba ba, ba don wani ya gani ya so ba, ba don wani abu, dan Allah ne. Da sai ka yi ta tunani wai da aka tashi gina masallacin nan, ko na taɓa ba da sadaka dan Allah, ko da ni aka yi don a ce na yi, ko na tura ƙasa na ba da, ko na sayo kaza. Haka sai ka yi ta tunanin haka kafin ka samu wanda kai dan Allah. Allah ka ba mu ikon yin aiki dan kai, ko mun kankanta sa Ubangiji ka ba mu dan kai. Kun san Ubangiji bai amfani da aiki mai yawa, mai quality yake so. Kai mai quality, ba mai yawa, mai yawa ba mai yawa ba ne buƙatar Ubangiji ta'ala.
Innal ladzina amanu wa amilu salihati kana lahum jannatu firdausi nuzula ila akhir al-aya. To wannan madaukakin sarki ya ce suna masu karɓa abin da ubangijinsu ya ba su. Innahum, lalle su ɗan aljanna, kanu qabla zalika muhsinin, sun kasance masu ihsani a gidan duniya kafin mutuwarsu. Allah ka samu mutu mana masu ihsani. Sai kuma Allah ya ce:
كانوا قليلا من الليل ما يهجعون.
Ɗan aljanna kanu, sun kasance, qalilan min al-layl, kaɗan daga cikin dare ne, ma ya haja'una, abin da suke yi na bacci. Ɗan aljanna masu ihsani kenan. Dare, a cikin dare abu kaɗan suke yi bacci, baccin su kaɗan ne a cikin dare. To me suke yi? Me suke yi? Ibada kaɗai suke yi. Kanu qalilan min al-layli ma ai yatasaaluna, ko haka ne? A'a, yanamuna ne, wato suna bacci kaɗan. Wa ma, ita wannan ma da aka ce kanu qalilan min al-layli ma, ita wannan ma din za'ida, za'ida ce ga ka'idan masu tafsiri, lita akidil qilla, saboda wato a ƙara ma ƙarancin ƙarfi. Wa yahja'un, lafazin yahja'un da ya ce kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Kai, Qur'ani aban mu masu shi. Allah ka sanar da mu wannan littafin naka. Khabaru kana, wannan khabari ne na kana. Wa qalilan, shi kuma lafazin qalilan zarfi, shi wannan zarafi ne. Shi kuma zarafi wato wani abu ne wanda masana na ne kaɗai suke sani shi. Yanamuna ai yanamuna fi zamanin yasir, suna bacci a lokaci ɗan sassauka, mai laila, daga cikin dare, wa yusalluna aktsarahu, suna sallah mafi yawan dare. Da yanzu mu ya muke yanzu? Dan Allah ko ya duba hoton sai gani. Ka duba hoton ka gani ma. In ka je ka kwanta akan shimfiɗa ka mai laushi, ga hilo mai laushi, ga katifa mai laushi, ga sai ka ci ka kushi. Dan Allah ba shi dan lallashin kai ke ba kai bacci, zai ki yi bacci. Ko farka kai zaka tashi ke kai da sauran dare, domin abubuwan kan da sauran dare. Da ya duba ga saura minti 10 a kira sallah, da saura ko minti 10 ke da saura a kira sallah, wai da saura. Eh, ka dan kara, ka dan kara. Kuma wallahi ina maka rantsuwa da Allah, ba wanda sai dan bai wa. Kar ka ce wani mai gari da yana da gari baya mashi, ana mashi har malam babba. Duk shaidan yana jarraba mu. Sai ka tashi ka kyallar ido ka gani, ka ce ai da saura, sai ya koma kwanta. Sanda zaka daga sai ka ji ana kadi kamati salatu, kadi kamati sala, ka ce ka shiga uku. To su waɗannan wato qalilan min al-layli ma yahda'un, kaɗan ne daga cikin dare abin da suke yi na bacci, baccin su kaɗan ne. Qultu, malamin tafsiri ya ce, wa man aqama khamsa salawatin, wanda ya tsaye da salloli biyar, kuna ji, fil masjid, a masallaci, ma'al jama'a, tare da jami'i. Sallah biyar tun da asuba da kai ake yi, azhar da kai ake cikin jami'i, la'asar da kai ake cikin jami'i, magariba cikin jami'i. Kana ji malamin lambu? Isha'i cikin jami'i. To ba shikenan ba? Guda biyar sun gama, an gama ko? Duk wanda aka tsayar da waɗannan salloli da shi kulla yaumin kullun, fa huwa al-muhsin, wannan yana daga cikin muhsin, mai kyautatawa. To kaga yanzu ai an ba mu sauƙi. Kaga da aka ce qalilan min al-layli ma, da aka ce muhsinin din can a baya, to wanda bai wannan to yana daga cikin muhsinina, yana daga cikin waɗanda Ubangiji ta'ala zai sanya su cikin aljanna da waccan ni'ima. To mu zama mun iya riƙe waɗannan lokuta. To amma mu waɗanda muke aikin lambu a gonaki, wani lokaci kai kaɗai ne, to kana samun tafiya. Wallahi malam, wani ya saki ruwa, wani ya yana faman daɗewa, ko an kira sallah bai ma kalla, ya saki ruwa. Allah bai ka gafarta mana, wallahi bai ta neman gafara Allah ta'ala. Wa qalilan min al-layli ma yahja'u, kaɗan daga cikin dare ne suke runtsawa, kaɗan ne suke runtsawa a cikin dare. To sai a kwana nan ko? Mai kallon lokaci ya gani ya ce a kwana nan. Abinda muka karanta daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi kurakurai muna roƙon Allah madaukakin sarki ya shafa kurakuran daga zukatan masu bi mu. Allah ya tabbata mana da dukkan alkhairi. Muna roƙon Allah, muna tawassuli da waɗannan karatuttuka da ake ko'ina na addini, Allah ya ba mu ikon aiki da su.
Ya Ubangiji ta'ala, duk sharri da ke bibiyar mu, Allah ka kaɗan mana da shi. Duk masu bin mu da sharri, Allah ka maida musu. Wai cewa za mu yi sharri ko ya maida musu? Wallahi ya maida musu. Allah, duk masu bin mu da sharri ka maida musu. Ai abun ma da ya ta'azzara. Ai abun in ka kalle shi, wato kamar za a ɗauke mu a sa wuta. Wallahi inda mutane mutum ya san in ya tuttuɗe garin layin na wuta zai sa su jahannama da yayi. To muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Allah ka ƙara mana wadata, ɗan kasuwar mu Allah ka ƙara musu. Akwai waɗansu bayan Allah da suka ɗauki nauyi suna ba waɗansu bayan Allah ‘yan kuɗaɗe a rinka yin addu'a wannan garin. Allah ya maida musu da madadin abin da suke ba da da ƙari. Ya Allah, muna roƙonka Allah muku ka ba mu zaman lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Ya Ubangiji madaukakin sarki, ka saka musu da alkhairansu. Shugabannin mu da ke ta hoɓɓasa, da waɗanda ke zaune a nan da waɗanda ke zaune wani wuri, ganin cewa wani abu bai same mu ba na asha, muna roƙon Allah ya tsare mana su, Allah ya kare mana su, Allah ya ƙara musu basira. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.